Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda muka yi muku alƙawalin cewa za mu yi muku karatun mustalahul hadis a online. To alhamdulillah, alƙawalin ya cika insha Allah. Wannan shine muka fara, kuma wannan mustalahul hadis za mu yi shi ne a cikin wani littafi, sanannen littafi ana kiransa Taisir Mustalahul Hadis. Taisir Mustalahul Hadis. Wannan littafi ne na wani malamin jami'ar Islamiyya a can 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 baya, wanda ya wallafa domin amfanar da ɗaliban jami'ar Islamiyya. To da yake na sanar da ku, ni kaina ɗalibi ne na jami'ar Islamiyya wadda take Madina, kuma a can ne na karanto wannan ilimi ɗin. Akan haka na ga ya kamata ni ma in ba da nawa gudunmuwa a cikin wannan ilimi da yake ilimi ne wanda ake buƙata shi kamar kowane ilimi. Ilimi ne mai amfani ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma ilimi ne mai tarihi sosai da sosai. Asalin dai hadisi mun sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hana a rubuta hadisi saboda ilbas, amma daga bisani kuma sai izini da cewa a rubuta. To bayan rubuta, ruwaya ana karɓar ta tun lokacin sahabbai, babu wata damuwa, kuma wani bai da wani tuhuma ko zato ga wani. Amma bayan fitina, fitnatu maqtali Usman radiyallahu anhu, fitinar rasuwar Usman, kashe Usman radiyallahu anhu, sai ya kawo mutane suna shakka akan hadisai saboda unsur al-unsuriyya al-masabiyya, saboda kabilanci ya tashi, ga anniza'at wasu ra'at baina al'umara, ga jaye-jaye tsakanin fada tsakanin sarakuna, abin da ya bari suna kaga hadisi, wannan ya kaga hadisi don tafiyar masabashi ko don tafiyar mulkinsa, wannan ya kaga don tafiyar wanda yake bi, wannan ya kaga kage-kage dai haka, wanda yake asbabul wada ma'arufa. Sanin abin da ya sa mutane suke kaga hadisai sanannen abu ne. Daga ciki akwai anniza'at kamar yadda muka faɗi, akwai azzandaka, akwai kuma alƙissa, akwai kuma ƙarfafa masaba. To duk wannan asbabul wada ne. Ilmi ne mai yawa, mai zurfi ko mai amfanin gaske. To saboda haka da kamar yadda Muhammad bin Sirin rahimahullah ya ce, lam yakunu yas'aluna anil isnad. Da malamai ba su tambaya isnadi na abunda mutum ya faɗa, amma bayan fitina sai ya kasance suna tambayar isnadi domin me? Kada su je su faɗa a cikin tarkon da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya ya tattali mazaunin sa wuta. Saboda haka suke tambayar isnadi. In ahli sunna na fa yu'khazu minhum, sai a karɓi hadisin su, in kuma ahlul bid'a ne sai a bar hadisin su, ba za a karɓi wannan hadisi ba. To abin da ya bari a tasabbut, ƙa'idatu tasabbut, dole ne sai an tabbatar da gaskiyar lamari sannan a karɓa. Duka wannan an yi shi bisa a magana Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa auzu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku masu imani, idan wani fasiki ya zo muku da labari, to da Allah ku nemi bayani, ku nemi at-tasabbut, gaskiyar lamari. In ya tabbata wannan bayani a karɓa, in bai tabbata ba kuma a bar shi da kayan shi, sannan kuma a tsoratar da mutane domin kada su bi shi. Da kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nadara Allahu imri'an sami'a minna hadisan hatta yahfiza. Yace nadara Allahu minna, nadara Allahu imra'an sami'a minna hadisan fahafizahu. Wannan ruwayar Buhari, fahafizahu hatta yuballigha, shine ruwayar da nake so kenan, hadisin Imam Bukhari. Wato ya kiyaye shi har ya bayar da shi kamar yadda ya bayar da shi. To kaga duk wannan da wannan aya da wannan hadisi sun ba da mabda at-tasabbut. Dole mu yi taka tsantsan wajen karɓar labari, dole ne. To akan haka malamai suka shimfiɗa wannan ilimi domin ya taimaka wajen sanin laburra na gaskiya.
Da labura waɗanda ba na gaskiya ba daga cikin abin da aka ciro ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma sahabbansa. Kamar yadda muka ce, ilimi ne mai amfani kamar kowane ilimi, kuma ilimi ne da daɗe, amma sananne ne da, amma ba rubutacce ba ne. Babu littattafai rubutattu waɗanda aka yi don shi a can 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 farkon lamari, amma an sa shi, amma sananne ne a wurin sahabbai, sananne ne a wurin tabi'in, duk wannan ƙa'idodi sanannu ne. Amma daga baya Imamu Shafi'i ya cusa shi a cikin ilimi na fiqihu da ilimi na usulul fiqh, kamar yadda abun ya zo ƙarara a cikin littafinsa da ake kira Ar-Risala, ko kuma a cikin littafinsa Al-Umm. Daga bisani aka yi ta shigar da, aka yi ta faɗaɗawa, aka yi ta faɗaɗawa, har aka mayar da shi ilimi mai zaman kansa. Saboda haka ilimi ne mai zaman kansa, yana taimakawa wajen sanin hadisai wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba. Kamin wannan, mu kanmu a nan a wannan zamani muna da malami, babban malami wanda ya taimaka wajen taciya da fitarwa na hadisai wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba, shine a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Ya yi littattafai guda biyu manya-manya, ba wai guda biyu kawai ba, waɗanda yake ya yi su ne kawai don taciya, kamar Silsilatul Ahadith Sahiha. Ya yi silsila al-ahadith sahiha saboda tace hadisai wanda suka inganta kawai. Sannan ya zo ya yi ta biyu, ya yi taciya a dubban dubata hadisai ya fitar a cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa, silsila hadisai wanda ba su inganta ba. Kaga wannan ya taimaka, ya ba da gudunmawa sosai wajen sanin ingantattun hadisai da kuma hadisan da ba su inganta ba. To da wasu littattafai kuma da ya haƙƙaƙa su domin taimakawa da share fage wato a wajen wannan ilimi. To kaga wannan ya taimaka muna. To yana da kyau kuma mu karanta wani abu, mu san wani abu mu a nan, domin muna yawan yawan karatun tafsirai, wajen tafsiri sai ga mun kawo hadisin da bai inganta ba, mun jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce fassara aya, alhali hadisin bai da tushe balantana asali. Sannan makarantun mu na islamiyya muna karanta hadisai waɗanda ba su inganta ba, kamar irin su Bugoya, irin su wani littafi Tankihu Qaulul Hasis, irin littafai da dama dai waɗanda ake kawowa a cusa hadisai, hadisan kuma ba su inganta ba. Mushkilan mu da an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda mutuntawa da girmamawa da daga daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama sai mu karɓa, kuma wannan daidai ne. To amma yana da kyau mu yi bincike, yana da kyau, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man yaqul alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya ce abin da ban ce ba ya ce na ce, to wannan ya tattali mazauninsa na wuta. To kaga wannan ya ba mu damar cewa dole mu yi takatsantsan, dole ne mu bincika lamari yadda yake kamin mu karɓa. To wannan ilimi ne mai amfani sosai da sosai. Mustalahul hadis wato ilimi ne wanda ya shafi sanin ilimin abin da aka ruwaito, ingancin wanda suka ruwaito da rashin ingancin su, kuma abin ya kai zuwa Annabi ko bai kai zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka ilimi biyu ne an ƙunshi cikin ɗaya. Misali ilmul hadis, ilmul hadis ne riwaya, ilmin hadisi ne ta hanyar da aka shirato shi. Abinda an ruwaya shine haddasani, misali zai ce haddasani fulan an fulan an fulan an fulan an Nabi sallallahu alaihi wasallama, ko annahu sami ar-rasul sallallahu alaihi wasallama yaqulu kaza, ko anna rasul sallallahu alaihi wasallama qala kaza. To wannan shine hadisi. To wannan silsilar irwat da kuma matanin su ne ake bi domin a binciki gaskiyar lamarin. In abun ya zama daidai, alhamdulillah, sai a karɓa, in bai zama daidai ba shikenan. Sai ilmul hadisi diraya shine wannan. Bayan ka san ruwaya, to ka binciki wannan, shine diraya. Ka san ilmi da hukunce-hukunce, me abun ya kunsa, me gaskiya wanda ya ce haddasani ko haddasana ko ahbarana ko anba'ana, me matsayin shi, shi babit ne, Hafiz ne, bai da shuzuz, bai da illa, bai da wani abu, shi irin mutum ne wanda ake so adali ne. To wannan shine abin da wannan ilmi yake bibiya. Saboda haka farko farko aka fara sanar mana da cewa shi wannan ilmi me ake kira mustalahul hadis. Mustalahul hadis shine ilmun bi usul, ilmun bi usul wa qawaid yu'raf biha ahwal sanad wal matan min haythu al qabul wal rad.
Kaji yadda ilmi yake. Ilmun bi usul wa qawaid yu'rafu biha ahwal sanad wal matan min haythu al-qabul wal rad. Wato wannan ilmi wani irin ilmi ne mai daraja mai girma, bi usul wanda zai sanar da kai foundations, wa qawaid zai sanar da kai principles, ƙa'idodi, zai ma shimfiɗa a bisa ƙa'idodi wanda yake yu'rafu biha ahwal sanad wal matan, wadda za a san yanayin isnadi da ita da kuma yanayin almatan, yanayin matan. Isnadi dai shine mun ce silsilatul ruwat, matan kuma shine manta ilaihi ruwayatul ruwat, shine ƙarshen abun da masu ruwaya suka kai gare shi. Wato kamar yadda nace nazara Allahu mri'an sami'a minna hadisan fa hafizahu. To kaga nazara Allahu mri'an shine ake kira matan da duk sauransu, a ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kaza, man kazaba alayhi masalan muta'ammidan falyatabawa maqadahu minan nar. To shine matan. Sanad shine wanda ya ce haddasana ko akhbarana ko anba'ana da waɗannan alfaz ɗin rumuz da ake amfani da su. Matan shine abin da ka faɗi ainihin saƙon. To wannan su ne ilmin yake bibiya. Shin wanda suka ruwaito shi mutane ne ingantattu masu hadda na ƙwarai, sannan wannan matan ɗin daidai yake, shi ma babu nakara cikin shi, babu shuzuzu cikinsa, babu wani abu, daidai yake. Alhamdulillah, in ya tsira shi kenan sai a aiki da wannan hadisi, in bai tsira ba kuma shi kenan hadisin sai a samu inda aka saka shi, in da'ifi ne, in munkar ne, in matruku ne, in mawdu'u ne, sai a jefa shi gidan da ya kamace shi. Saboda haka ilmi ne wanda yake ta'ammuli da asali da ƙa'idodi waɗanda ake sanin halayyar isnadi da kuma matani min haisul qabul war rad, ta a karɓa ko kada a karɓa. Shine wannan ilmi yake dilin da shi. Shi a karɓi wannan isnadi sahihi ne? Eh, a karɓa, sahihi ne. A'a, a mayar da shi ba sahihi ba ne? Eh, a mayar da shi saboda me? Saboda ba sahihi ba ne. Wato ilmi ne wanda zai tace maganar da aka jingina zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ta tabbata a karɓa, in ba tabbata ba kuma sai a barta, domin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya musiba ce, abu ne wanda ba ya da kyawu. Saboda haka sai mu yi takazansa. To wannan shine makasudi na wannan ilimi, kuma shine abin da ilimin yake bibiya, hadisi mataninsa da isnadinsa, wanda suka ruwaito da abin da suka ce an ci, shine wannan abin yake bibiyarsa. To sai me kuma? Sai mawdu'uhu. Me mawdu'un wannan ilimi? Me yake karantarwa? Mawdu'uhu shine me? As-sanad wal matan min haythu al-qabul wal rad. Shi wannan ilimin kamar yadda muka ce yana bibiyar isnadi ne da matani ta a karɓa ko kada a karɓa, shine aikinsa. Yana bibiyar isnadi da matani ta a karɓa ko kada a karɓa. Shine in isnadi da matani sun zama kyaukyawa, alhamdulillah, sai a karɓa. In ba su zama kyaukyawa ba kuma sai a mayar da shi, ba za a karɓa ba. Wato hadisai akwai wanda ake karɓa, akwai wanda ba a karɓa, ko da an jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin Annabi ana iya yi masa ƙarya ai. Sannan Allah bai alƙawalin tsare hadisi ba, amma ya alƙawalin tsare Alƙur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce inna nahnu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu ne za mu tsare Alƙur'ani. To hadisi bai samu wannan tsaron ba, saboda haka kake ganin ana rawaito hadisi daga Annabi sai a ce wannan hadisi mawdu'i ne, kikkira shi ma aka yi aka azama Annabi sallallahu alaihi wasallam, kirawa aka yi. Ko ga an ce wannan munkar ne, ko ga an ce wannan matruk ne, ko ga an ce wannan da'ifi ne. Duka a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ake samun sa. Amma shi Alqur'ani ba a samun wannan gare shi, shi qat'iyyus subut ne, tabbas wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Amma sunna akan shigar, so da yawa ake shigar da abubuwa da dama na ɓanna a cikin sunna, sai yasa malamai suke taciya. Idan ka diba waɗannan littafan biyu da muka ba da misali na Silsilatul Ahadith Sahiha, za ka ga wannan da abin da ya inganta za ka ga an fito an sa shi a ciki.
Silsilatul ahadith ad-da'ifa, duk abin da bai inganta ba kuma za a ga an sa shi a cikin wannan. Akwai littattafai da dama, amma waɗannan su suka fi shahara, sai yasa ni ambace su kuma ni maimaita ambaton su. Amma akwai wasu kamin shi Albani, akwai wasu da dama, wasu littattafai da aka yi don hidima ga hadisi wanda suka yi taciya ga hadisi wanda ya inganta da wanda bai inganta ba. Misali akwai al-la'alil masnu'a, sannan kuma akwai al-ahadisul mushtahira, sannan kuma akwai hadisai dai ga sunan da yawa waɗanda aka yi domin fitarwa. Sai mawdu'u as-sanad wal matan, sannan samaratu, me fa'idarsa? To in ka karanta, me fa'ida wannan hadisi, wannan ilimi? Fa'idarsa shine tamyizu sahih min as-saqim min al-ahadith. Babban fa'ida da zaka amfana da shi, zaka iya bambanta tsakanin ingantacce da wanda bai inganta ba a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga ka kuɓutar da kanka, ka barantar da kanka, domin baka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da bai inganta zuwa gare shi ba, ka tsaya ga abin da ya inganta kawai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka bambanta. Sai yasa za a ga malamai suna ƙoƙari sosai da sosai. Misali ko a Bulugul Marami wani lokaci za a ga idan ya kawo zai ce ma wannan hadisi rijalu siqat, ko wannan sahihi ne, ko wannan da'ifi ne, ko fihi fulan, a cikinsa akwai wani wanda yake shi kuma wani nan to kulli mafi an yi magana a kansa. So kaga wannan duk taimakawa ne domin ki san matsayin hadisi. To a taƙaice dai wannan ilimi ne mai amfani sosai ga ɗalibi da kuma malami, yana taimakawa wajen sanin ingancin hadisi da rashin ingancin hadisi sosai da sosai, musamman mu da muke ta'amuli da littattafai wanda yake wasunsu ma ba mu san asalinsu ba, wasu kuma mun san asalinsu, amma malamai sun san hadisi a ciki, sannan kuma ba su yi muna bayanin komai ba na cewa ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne. To kaga wannan ilimi zai taimaka wajen gano sanin matsayin hadisi. To wannan shine farawa kuma shine farkon darasinmu na farko insha Allah, kuma za mu ci gaba, kuma shine ƙarshen sa. Mustalah al-hadis ilmun bi usul wa qawaid yu'raf biha ahwal as-sanad wal matan min hayth al-qabul wal rad. Sannan mawdu'uhu shine as-sanad wal matan min hayth al-qabul wal rad. Sannan samaratuhu shine tamyiz as-sahih min as-saqim min al-ahadith. Wannan shine darasin namu ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.